Dole in jajirtawa Umar UK na wannan masana'antar na Kannywood. Wannan bawan Allah, abubuwan da yake a dinga harkar Kwankwasiya, lokacin da ya ɗauki ragamar harkar Kannywood gabaki ɗaya, ya ɗauke ta, ya riƙe ta da kuɗinsa da lokacinsa da aljihunsa. Kai kaga dai babban mutum ne, mutum ne wanda ya kai mutum ne mai kuɗi, amma saboda aƙidar Kwankwasiya a kawo motoci, shi wani lokacin ma sai ya gan shi a saman mota, a yi abinci, a yi abubuwa. Amma yau ga mutanen nan sun taɓar da shi, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Wallahi lokacin da yake hidimtawa harkar Kwankwasiya da kuɗinsa, mun sha'awar a ce wannan bawan Allah Umar UK ɗan Gandujiya ne, saboda abubuwan da na ga iyaye Alhaji ne mugun karaya. Ban taɓa tunanin harkar Kannywood mu ba za mu kawo ta ba, amma tun da na ga yadda yake hidindima da al'umma a harkar Kannywood, yanzu ka faɗa min majority duk wani ɗan Kannywood gabaki ɗaya sun zo sun yi Kwankwasiya shi ma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, muna son mu shaidawa al'ummar ƙasa Najeriya, musamman mai girma shugaban tarayya Malam Bola Ahmadu Tinubu, akan harkokin dama shari'an nan kusan su suka dakatar da mu. Yanayin abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan na yanayin talakawa 'yan ƙasa, 'yan dangwale waɗanda suka zaɓi jam'iyyar APC, aka tabbatar da Bola Ahmadu Tinubu ya lashe babban zaɓe a matsayinsa na shugaban tarayyar Najeriya. Harkar shari'a ta dakatar da kowa, duba da yanayin yadda muka san Bola Ahmadu Tinubu ɗan mutum ne ɗan demokuraɗiyya, wanda kuma ba zai taɓa bari a sarwantar da haƙƙin wani ba, wanda mu harkar nan ta shari'a muna da yaƙinin Bola Ahmadu Tinubu inda bai ci zaɓe sahihi ba, da tuni an ayyana wani ba shi ba, domin ya bai alƙalai dama a je a yi harka ta shari'a, duk mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Wannan ne yasa a kodayaushe muke fitowa mu gode wa Bola Ahmadu Tinubu a matsayin mu na 'yan halattattun jam'iyyar APC, wanda muka yi jam'iyyar nan daga ƙasa har sama. Amma muna son mu kira akan shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu akan yanayin raɗaɗin al'umma, musamman talakawa na Najeriya yadda suke ciki. Muna son mu tabbatar maka ya kamata a yi kwamiti, a dinga zuwa tukuban mai tsire da tukuban mai ƙosai, a dinga zama ana jin yanayin yadda al'ummar Najeriya suka shiga ciki. Wani abun ba a cewa komai, yunwa tun tana galabaitar da mutane a Najeriya, yau an zo kadamin da yunwa ta fara kashe al'umma a Najeriya. Ba musulmi, ba kirista, ba bayarabe, ba inyamuri, ba kowa, ba wanda ta ɗaga wa kafa.
Amma ina ce ya fara biyan kuɗin da tuni ya fara raba wasu kuɗaɗe maƙudai domin rage raɗaɗi ga jihohin Najeriya baki ɗaya na naira miliyan biliyan 6-6.
To ai wannan abin da mai girma shugaban ƙasa ya yi abu ne mai kyau, amma mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC waɗanda muka san su wane ne gwamnoni, inda an yi shawara da mu za mu ba da shawara. Gwamnatin tarayya tana gaba da gwamnoni, tana gaba da kowa, kowa a ƙarƙashin ta yake. Kuma gwamnatin Najeriya ta san inda za a bi a kasafta wannan kuɗin ya je ga man talaka wanda yake da buƙata. Akwai wanda ya buɗe akawun, tun da ya buɗe akawun wani sama da shekara 8, amma ₦8,000 bata taɓa giftawa akawun ɗinsa ba. Ko waɗannan hanyoyin aka bi za a taimaki man talaka. Idan ka ɗauki harkar kawai yadda ake communication yanzu, abu ne mai matuƙar wahala duk talaucin mutum yau a ce ka rasa shi da waya wanda yake communication, wanda yake waya. Akwai wanda tun da ya sai waya bai taɓa sa mata kati na ₦500 ba. Akwai hanyoyi kala-kala wanda in an so man talaka da gwamnatin tarayya kai tsaye ya samu wannan roman demokuraɗiyyar mutane a ji daɗi, wannan raɗaɗin na rayuwa ga baki ɗaya a rage shi. Ina son in tabbatar maka za a yi. Gwamnati tana da faɗi, kuma gwamnati aba ce mai basira, aba ce mai tudu, aba ce mai girman gaske.
Yanzu ba ku gamsu da tsarin da aka biyo da shi ba, duba da tuna a jihar Kano ma aka fara raba wannan kayayyakin rage raɗaɗi?
Ni a matsayina na ɗan na aure gidan shanu ban gamsu da wannan ba, domin idan ka ce majority gwamnonin Najeriya ga baki ɗayansu 'yan amshin shata ne, ba kai ƙarya ba, domin mutane ne waɗanda kai ka san irin tuƙin gangancin da ake yi wa al'umma. Yau ni a Najeriya ka ɗaukan mun ka ce wani gwamna ya kamata in yaba wa mutum ɗaya, billahi azim tun da nake a Najeriya ni zan ce ma ba sama da na Borno wannan Zulum. Na biyunsa wanda zan iya ma misali da shi, sai dai in ma misali da na Gombe, Inuwa Yahaya, wanda ni ban ma dai san sunan shi ba, haka ne ba haka ba ne, amma dai ina tunanin Inuwa Yahaya. Su ne mutanen da tun kafin ma a san da wannan issue ɗin kuɗin, za ga su a kodayaushe wata 3 ne, wata 4, za ga duk bayan irin waɗannan lokutan za a tare 'yan garin, za a ba su kayan abinci, za a yi empowerment, za a yi abubuwa kala kala. Yanzu idan ka ɗauki na Gombe, ɗan kwanakin nan, kwanan nan, yanzu ka san abin da ake sayar da taki gabaki ɗaya, kuma harkar noma gabaki ɗaya akan abin da ya shafi harkar yunwa ko harkar kayan abinci ne, amma taki ana sayar da shi kusan ₦30,000. Kwanan nan ya je siyo kayan nan na taki da lalitar gwamnati, aka zo ake siyarwa da 'yan gumba manoma ₦19,000 tara. Kaga wannan abin da yi abin ka jinjina mai ne. Amma yanzu idan ka ɗauko jihar Kano, Yau gashi a kodayaushe suna magana cewar an je an siyo kayan abinci na naira biliyan 1 da miliyan 600. Idan ka ɗauki kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta bai kowane gwamna, nawa aka bayar, ina ragowar kuɗin, ya aka yi da su? To kaga irin waɗannan To so mun taɓa wannan ɗin, ka bari a ka jira ka gani ya za a zo a gabatar da abin, ya za a zo a yi program.
Ai so mun taɓa ne farawa aka yi a jihar Kano.
Wanda zargin ma da muke, mutanen nan fa baki ɗaya su sun ta'alaka duk abun da za su raba ga baki ɗaya mutanen su 'yan jam'iyyar su za su raba. Kuma mu muna son mu gwamnatin jihar Kano wa'azi, mu faɗakar da ita akan waɗannan abubuwan da za a yi. Ita gwamnati yau idan Allah ya baka dama ya ce kai ne gwamna, ba yadda za a yi. Amma abin da muke so mu bai gwamnati shawara, duk da mu muna ganin gwamnati sai ta ɗan takaitaccen lokaci, muna nan akan bakar mu, Gawuna is coming. Abubuwan da ya kamata, kar ka ji a ranka iya ɗan Kwankwasiya ne zaɓe ka, kar ka ji a ranka kai wakili ne na jam'iyyar NNPP, ka ji a ranka kai wakili ne na al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Wannan kasafin da za a yi, akwai mutanen wani Allah, wani ɗan APC ne, wani ɗan PRP ne, wani ɗan PDP ne, ya fi ɗan jam'iyyar NNPP ɗin ma wani buƙata. To yau kun naɗe kayan nan, a zargin da muke muna ganin iya ɗan jam'iyyar su za su ba. To kaga idan aka yi wannan, zaka ce da su da mutanen nasu da shugabannin nasu duk ɗan amshin shata ne, domin abin da ya kamata ka yi, mutane ne dubbanne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, kai wakilinsu ne, kai shugabansu ne. Yau idan ka ware ka ce zaka iya taimaki iya mutanenka, nauyin da Allah ya ɗora maka baka sauke shi ba. To kaga ni idan za a yi shawara da ni, dukkan gwamnoni ɗin nan idan ka tarkace su ga baki ɗayan su, in ka ɗauke waɗanda nema misali da su, billahi azim za mu iya faɗa maka duk abin da aka ba su ka sa ido akan su. Zargin da muke, ba lalle su sauke nauyin al'umma, ba lalle abubuwan da aka ba su ya je ga man talaka kai tsaye ba. Mutanen nan fa kana gani, mutum ne zai gama gwamna, gabaki ɗaya albashinsa nawa ne, gabaki ɗaya da allowances ɗinsa da dukkan abubuwan da yake nawa ne? Amma wallahi idan ya ma ciniki na guda ɗaya na wani gidan a Abuja ko a Ingila ko a America ko a ina ne, in ya ma wani ciniki guda ɗaya, sai ga wannan in shekara 50 ya iya gwamna, bai kamata a ce ya tara wannan kuɗin ba. To kaga irin waɗannan
Amma batun tallafin na jihar Kano, wasu ce ko dan baka samu ba ne baka ke wannan batun na cewa iya 'yan jam'iyyar su suke rabawa.
Ka daina wannan maganar. Daina wannan maganar ainihin.
Ko auren zawarawa ma cewa suka yi ku taho ai gaba ɗaya, idan kuna so ku zaɓo matan da kuke so a aura muku, je ku rijista a wurin Daurawa domin a tafi tare duka a yi muku.
Gaskiya wannan abin da ka faɗa min abin yi mutukar bani. Yau idan ka je ita kanta Hizba ɗin, ka ɗauki ma'aikatan su gabaki ɗaya, ba kowa ne yake da aure ba, ba kuma kowa ne yake da halin da zai yi aure ba.
Ka sani ko da sun zaɓo?
To ba mamaki, amma dai abu ne mai mutukar wahala mutum ya san za a ɗora mai wata wahala kuma ya gamsu ya je ya karɓi wani fam ya cike, alaji. Jihar Kano ne ba.
Akwai fa jari da za a ba su in bayan an yi auren. Ka ce kuma wahala.
Yanzu nawa za a ba su jarin? Ina tambaye ka, nawa za a ba su jarin? Ka san abin da za a ba su jarin? Kai ka san a yadda ake rayuwar nan, ka ɗauki mutumin da bai da sana'a kai mar aure, ka ɗauki jari in ya kai na naira 500,000 ka bashi wata 3, billahi azim sai an cinye shi a cikin gida. Bayan harkar cifa, akwai harkar rashin lafiya, akwai harkar haihuwa, akwai harkar yau da gobe, akwai gida hayar da zaka dinga biya, ita ma abu ne mai zaman kanta. Yau ne sana'ar ma yanayin yadda ake wannan rayuwar ya aka cika. Muna son mu bai dukkan wanda ya je cike wannan fam ɗin, in ka san baka da hali ko baka da sana'ar da zaka iya riƙe wannan macen, muna son mu tabbatar ma ka gaggauta ka janye wannan fam ɗin, ka ce kai babu kai a cikin wannan auren. Waɗanda kuma suke fitowa da tunanin bari mu je mu haɗa kai da wata, mu je mu karɓi kayan gado, a yi kaza, a yi kaza, a je a siyar ko makamancin wannan, irin waɗannan duk ba daidai ba ne. Amma wannan abin da suka ce za su, wallahi inda da kyakkyawan niyya za su yi, ina son in tabbatar maka za a taimaki mutanen da ya kamata a taimaka. Waɗannan kuɗaɗen da aka ware na auren zawarawa, kusan ana magana sama da naira miliyan 800. Ka auna min mutum nawa za a yi wannan auren, amma an ware kuɗaɗen al'ummar jihar Kano sama da naira miliyan 800. Za a zo a harkar
Ai wannan ne zai tabbatar maka da cewar za a sharɓi roman demokuraɗiyya a harkar auren, ba ƙaramin alfanu zai kawo ga jihar Kano da ma talakawan jihar Kano baki ɗaya ba.
Su wane ne za su sharɓi roman demokuraɗiyya?
Waɗanda za su yi auren.
Waɗanda iya waɗanda za a yi auren a wannan kuɗin?
Eh, ai saboda tallafa musu domin rayuwar
Ka bibiya ka gani kayan kowace mace na ɗaki nawa aka kashe mata. Sannan gidajen ƙaddara ma za a kama musu gidaje, nawa za a kashe musu? Kowane mutum ɗaya idan ka ɗaga shi da shi da matar da zai aura da abin da za a yi mai da auren gabaki ɗaya, nawa zai ci, nawa aka ware kuɗin? Kaga kenan maganar sharaɓar roman demokuraɗiyya, su jami'an gwamnatin waɗansu daga cikin su, zargin da muke, su za su sharɓi wannan roman demokuraɗiyya, domin abin da aka ware, alhaji, ya yi yawa abin da aka ware.
Nawa ka lissafa?
To kaga irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce a dinga tafiya irin wannan ci barkace ba. Bola Ahmadu Tinubu, muna son mu ba da shawara, al'ummar Najeriya suna ji a jikinsu, musamman ɗan Kwankwasiya a nan jihar Kano, saboda duk inda ga mutanen nan za ga babu nutsuwa a tattare da su, babu kaza, babu kaza. Yanzu ka duba wani abokina na Dala, yadda ya zo iya program ɗin nan, shi kansa za a gan shi a firgice akan hanya fa na tsince shi fa, sun batu kawai yake, bai ma san inda zai zo ba.
Na riƙe mai hannu, ga abokina nan tare da shi, muka zo muka taho da shi. To kaga yanzu iri irin waɗannan harkokin, kaga shi yanzu wannan na farko iya buƙatar ka bashi kayan aiki, ka ɗauki abinci ka bashi. To yau ɗan Kwankwasiya a jihar Kano, ina son in tabbatar maka, idan harkan nan suka ce za su tafi da ita aka, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun ɗora hannu aka.
Kana nufin a jihar Kano ko a Najeriya iya 'yan Kwankwasiya ne suke jin a jikinsu kenan?
A ai yanzu idan ka ɗauki jihar Kano, ai ka san shi mutum idan ya je ya ɗauko, idan ya zaɓo abin da yake matsala, to kafin matsalar nan ta shafi kowa shi za ta fara shafa. Yau amma ka duba irin rayuwar da shi, ka duba irin rayuwar da muke, ba wai alfahari ba, dukkan wani abu da ka sani wanda yau mu muna riƙe kanmu, mu riƙe waɗansu, musamman ƴan Kwankwasiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, abu ne mai mutukar wahala in fito ɗan Kwankwasiya bai tambaye ni abu na ɗauka na bashi ba. Amma yau kai ne wannan ba wani abu ba ne, amma dai ina son in faɗa maka, yau in ka zaɓo matsala, to ƙarshen dai matsalar nan akan ka za ta ƙare. Kuma kira da shi kansa mai girma Ahmadu Bola Tinubu, wannan harkar na ɗari na rayuwa, al'ummar Najeriya da waɗanda suka zaɓe ka da waɗanda ba su zaɓe ka ba, ana ji a jiki. Ya kamata a duba al'umma a ga me ya kamata a kai. Na farko mutum ne mai inganci, mutum ne kai mai basira, mutum ne kai wanda ka san yadda ake salon mulki, mutum ne kai wanda ka san yadda za ka zo ka taimaki al'umma, kowa ya bunƙasa, harka a dawo ana walwala, talaka man talaka ya zamana cewar ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin sha, ya fi ƙarfin sutura. Amma magana ta gaskiya, idan aka tafi a haka, wallahi yau a Najeriya ko ba kidnapping, yau a Najeriya ko ba Boko Haram, ko babu wani tashin hankali, ina son in tabbatar iya yunwa ta fara maganin mutane. To kaga mu a matsayin mu na yan jam'iyyar APC wanda muka zaɓi Bola Ahmadu Tinubu, dole mu fito mu haska mai duk abin da aka ce ma yau ya taso na man talaka ne, ana son a taɓa rayuwar malam talaka ga baki ɗaya Najeriya. Muna son mu tabbatar ya dinga towa daga gwamnatin tarayya direct, abin ya dinga sauka ga man talaka. In kuma ba za a yi wannan ba, mai girma Bola Ahmadu Tinubu, muna neman alfarma, harkan nan gabaki ɗaya, albashi, abubuwan da ake sa local government, a daina sa wa gwamnoni, a daina sa wa jiha, a dinga giran ɗin local government ya tafi direct. In aka yi irin wannan, man talaka gabaki ɗaya wannan raɗaɗin na rayuwa za a rage. Sannan kuma dole in jajirtawa Umar UK na wannan masana'antar na Kannywood, wannan bawan Allah, abubuwan da yake a dinga harkar Kwankwasiya, lokacin da ya ɗauki ragamar harkar Kannywood gabaki ɗaya, ya ɗauke ta ya riƙe ta da kuɗinsa da lokacinsa da aljihunsa. Kai kaga dai babban mutum ne, mutum ne wanda ya kai mutum ne mai kuɗi, amma saboda aƙidar Kwankwasiya a kawo motoci, shi wani lokacin ma sai ya gan shi a saman mota, a yi abinci, a yi abubuwa. Amma yau ga mutanen nan sun taɓar da shi, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Wallahi lokacin da yake hidimta wa harkar Kwankwasiya da kuɗinsa, mun sha'awar a ce wannan bawan Allah Umar UK ɗan Gandujiya ne, saboda abubuwan da na ga iyaye alaji ne mugun karaya. Ban taɓa tunanin harkar Kannywood mu ba za mu kawo ta ba, amma tun da na ga yadda yake hidindima da al'umma a harkar Kannywood, yanzu ka faɗa min majority duk wani ɗan Kannywood gabaki ɗaya sun zo sun yi Kwankwasiya, shi ma yayi harkar nan da lokacinsa da kuɗinsa. Amma yau ga mutanen nan sun taɓar da shi, yau ga mutanen nan ba sa labarinsa. Dama kuma mu abin da bai mamaki ba ne, domin mun san wannan sunnar yan Kwankwasiya ne, majority waɗanda suka wahalta musu ba sa tunawa da su, ba sa taimakon su. To kaga Umar UK, wannan abin sai ya zame maka darasi, dan na tabbatar wannan gwamnatin sai ta zo ta shuɗe, ta gama duk abin da za ta yi kafin Gawuna ya zo, ba a taimake ka ba, ba a taimaki wani naka ba, ba kai alfarma an yi ba, domin ba za a yi maka ba, dan da za su yi maka da tuni daga lokacin da aka kafa gwamnatin nan, yau suna magana kwana 100, suna alfahari da abin da suka yi Hasiya Bayero, wallahi da tuni sun taimake ka. To a wannan tsarin ne muke son mu taimaka faɗa maka, in za su yi shekara 100 akan gadon mulki na jihar Kano, babu abin da za su yi maka. To kaga sai ka kiyaya gaba, sai ka daina fitowa da dukiyarka kana rarkawa, kana yin wannan tsarin na Abba, kana taimakon su, domin su ba taimakon ka za su yi ba.